بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake tara mu a wannan yammaci na Litinin 22 ga watan Sha'ban a shekara ta 1442 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma shine 5 ga watan 4 a shekara ta 2021 na lissafin miladiya. Wannan shine zamanmu na 26 a tattaunawa da muke a kan sunna da muhimmancinta da masu inkarinta da tarihinsu da shubuhohinsu da aƙidunsu. A yau muka yi magana cewa insha Allah ta'ala za mu gama da tattaunawa akan abin da ya shafi mazhabar Asha'ira. Mun tattauna a baya akan tarihinsu da wasu daga cikin aƙidunsu, kuma muka biyo manhajin da suke bi, musamman alaƙarsu da nassoshi, wanda shi wannan shi ya fi muhimmanci a cikin tattaunawar tamu. Dama ba magana ce ta asa wato gaba ɗayanta da ta ƙunshi waɗannan ƙungiyoyi komai na tarihinsu ba. Wannan darasi ne da ya kamata a ce daban ake yinsa, kuma akwai littattafansa, littattafan alfiraqul islamiyya ko kuma wato littattafai da ake kira littattafan ilmu maqalatil firaq, akwai mahallinsu. Kuma na san dai tattaunawa akan wannan yana da ƙaranci a cikin al'ummarmu, to amma dai lura da halin da muke ciki, wannan yana nuna mana muhimmancin a ce a koma irin waɗannan ƙungiyoyin su ma a riƙa karatu na musamman a kansu. Allah maɗauki ya ba da iko. Yau abin da za mu tattauna dangane da Asha'ira shine matsayinsu dangane da wasu daga cikin hadithai da suka zo a cikin manya-manyan masadir na musulunci kamar Bukhari da Muslim musamman, yadda suke ɗaukar waɗannan. Kafin mu faɗi wannan abu, akwai wasu jawanib da na so dama mu tattauna, amma kuma gaskiya tun da dai iya wannan yau ɗin shine darasinmu na ƙarshe kafin Ramadan. Bayan wannan darasin insha Allahu Litinin Litinin inda wannan shine na ƙarshe. Ran Alhamis mai zuwa an muka yi karatun Umdatul Ahkam, shi ma zai zama daga shi mun saurara har sai bayan Ramadan insha Allah. Kuma tunda za mu gama dai da tattaunawa tamu akan Asha'ira a yau, mun dawo bayan Ramadan za mu ci gaba da sauran ƙungiyoyi musamman na zamani kamar da na ambata mana wancan zama. To ash'ariyanci, magana ta ƙarshe da wasu abubuwa da ya kamata mu ji su kafin mu tattauna wannan zancen hadisai ɗin. Mazhabar Ash'ariya tana buƙatar zama da yawa, to amma tunda zancenmu ba akan aqaid ɗin ba ne, zance ne akan alaƙarsu da nassoshi, ina ga zan ɗan faɗi wasu abubuwan da ɗaliban ilimi sa je su ɗan wasa'a a kansu su ƙara bincike, zai amfani a san su a rayuwa. Na farko, raba gari ko kuma in ce ittirabin manhajin mazhabar Ash'ariya, rashin tsayawarsa wuri guda da kuma wato rashin dogaransa da fuska guda ta ɓangaren kafa hujja, da yadda mutanen baya-baya suka saba wa na farkonsu. Wannan wani sababi ne sosai da ya jawo ittirabin. Idan mutum ya san harkar ash'ariyancin sosai, zai so ya ji yadda aka rabu tsakanin mutaakhirun da kuma mutaqaddimun, wanda wannan abun kuma girmansa a sanin mazhabar ba na wasa ba ne. Tun daga zamanin Abul Ma'ali Al-Juwaini, wanda ya rasu a shekara ta 478. Daga nan malamai suke raba mutaqaddimun da mutaakhirun. Shi daga kansa har zuwa waɗanda suka zo daga baya su ne mutaakhirun. Da haka haddasa Gazali, su Ibn Forak, har a zo kan Razi, wanda su shine ne babban wanda ya kafa wa wannan mazhaba ƙa'idoji da ake tafi a kansu. To amma su Amidi, Isfirayini, duk waɗannan a cikin mutaakhiruna suke. To aƙidar mutaakhiruna nan ita ce a hannun duk masu bin mazhabar ash'ariyar yanzu. Sun saɓawa na bayansu, mazhabar Ibn Kullab, Abul Hasan al-Ash'ari, al-Harith al-Muhasibi, Abul Abbas al-Qalanisi. Waɗannan suna cikin wanda Ibn Taymiyyah ke kira as-sifatiyya. In ba kuma ta mun dan ishara zuwa ga wannan, suna tabbatar da siffofin Allah da yawa daga cikin abin da ya zo a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, siffofi kamar siffar fuska, siffar hannu, duk waɗannan ba sa tawilin, suna tabbatar da su. Har Abul Hasan al-Ash'ari, in ka karanta al-Ibana, abin da za ka gani kenan. Shi yasa mutaakhiruna daga cikin yan mazhabar suke inkarin, duk da dai ba inkari ne mai dalili ba, cewa Ibana ko littafinsa ne ko ba nasa ba ne. Zance mafi ƙarfi da dalilai da masu bincike suka tabbatar shine littafinsa ne. To amma su mutaakhirun, wanda galibi kuma a yanzu mutanen yanzu sun fi dogaro da abin da mutaakhirun nan suka rubuta, to shine zancen su yake dogaro a kansa. Don haka in kana son kai magana akan ash'ariyanci, in ka gama tarihin baya na mutaqaddimun, to ka mai da hankali akan maganar mutaakhirun. In aka yi raddi a kanta, to insha Allah za a samu waraka akan yadda za a wato yi maganin wannan manhaji. Babbar matsalar dama ita ce yadda suke rudar mutane cewa su ne ahlus sunna. In an ce ahlus sunna ma aka yi itlaqi su ne. Wannan kuma magana a ba cewa wannan kuskure ne, ba haka ba ne. Ahlus sunna shine wanda ya riƙe Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da waɗannan tawiloli da ba su da dalili ba. Wannan na farko kenan. Abu kuma da la'alla shi ma na buƙatar ɗaliban ilimin su koma a kai su dudduba littafai don a fa'idanta, don ba za mu samu damar bi ta kansa ba, shine alaƙar ash'ariyanci da tasawufi. Akwai aure mai ƙarfi tsakanin ash'ariya da sufaye. Ka iya cewa mu'zamin sufaye ash'ariya ne yauwa, kuma ka iya cewa mu'zamin ash'ariya tun daga lokacin mutaakhiruna za ga suna da alaƙa da tasawufi. Har al-Isfirayini a cikin at-Tafsir fi Din yayi magana akan yadda wasu daga cikin manya-manyan malaman sufaye suka ɗauki karatu daga wurin Abul Hasan al-Ash'ari, ya lissafa wasu daga cikinsu don nuna muhimmancin alaƙar auren tsakanin sufanci da ash'ariyanci. A tare da cewa a yanzu za ka ga mafi yawa duk masu tafiya akan mazhabar ash'ariya za ka gan su a makarantar kuma ta ɓangaren suluki zai ka same su menene yawa sufaye ne. Shi yasa za ka ji suna cewa su za ka iya kasa tsarinsu zuwa kashi uku. Ta ɓangaren aƙida ash'ariya suke bi, ta ɓangaren suluki tasawufi. To kuma a tasawufin kowa sai ɗauko ɗariƙarsa. Mai Ƙadiriya ce Ƙadiriya, mai Tijjaniya ce Tijjaniya, mai Naƙashbandiya ce Naƙashbandiya, mai Khaulatiya ce Khaulatiya, duka dai ga sunan da yawa wajen ɗaruruwa waɗannan ɗariƙu. Sannan sai su ce a fiƙihu kuma kowa ya faɗi mazhabar da take ita ce as-sa'ida a garinsu ko a ƙasarsu, ita ce mazhabarsa. Za ka ga in mutum a nan yake zai ce maka almalikiyu mazhaban, al'ash'ariyu aqidatan, sannan kuma mene as-sufiyu an-naqshbandiyu misali ko tijaniyu maslakan. Yawwa, sukan faɗi waɗannan abubuwan. To saboda suna ganin su ne asalin, ko suna tallan nuna cewa su ne suke riƙe da musulunci na asali. To wannan kuma gaskiya ba haka ba ne. Musuluncin asali ba zai yiwu ya koma zuwa ga wani mutum ba, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Musuluncin asali ba zai ya zama cewa an fidda sahabbai daga cikinsa ba. Musuluncin asali dole ya zama malaman da aka sani, al'a'immatul arba'a, suna da alaƙa da shi. Al'a'immatul arba'a da duk duniya ta karɓe su saboda karɓar su ga hadisi. Babban sababin karɓuwarsu a duniya shine girmama wasu ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i. Ta ɓangaren aƙida, duk aƙida su ɗaya. Babu wani wanda zai ce maka shi ko Abu Hanifa ba ɗan wata mazhabar sufaye ba ce, yawwa, bai wata ɗariƙar sufaye ba, la Naƙashbandiya da tafi yaɗuwa a ariyar da yake ko kuma sauran wurare. Haka Maliku da Shafi'i babu wata ɗariƙa ta sufanci da suke. Haka a zo a ce wannan shine musulunci na asali, samsam ba haka ba. Ko mu nan da sufancin mutaakhiran ya zo mana, yau ba wai lokacin da musulunci ya zo asali da sufanci ya zo ba. A'a, sufayen da suka, na'am, gaskiya ne, sufaye ta hanyar su galibi musulunci ya zo daga Almagrib Arabi, ya zo cikin ƙasashen baƙaƙen Afirka. To amma a lokacin wancan tallan sufancin ba yawa ne da shi ba. Yau an mai da hankali wajen sawa mutane dai musuluncin ya zama sun bar addinan bautar gumaka da sauransu, kuma a haka musuluncin ya yaɗu. Ban ce babu sufancin ba, akwai, amma kuma ba za ka ga cewa ba su mai da hankali shi suke talla ba. Je ka littafan Shehu Dan Fodiyo, duk sufaye suna ta cewa ai nasu ne, nasu ne, dan Kadiriya ne da sauransu. Amma za ka ga karantarwarsa bai yi tallan aƙidar ƙadiriyar a matsayin kullum in ya tashi magana sai ka ji ta a maganarsa ba, irin yadda daga baya aka ɗauki abin ya koma kamar ma musuluncin asali shine wannan ƙadiriyar ko Tijjaniya ko sauransu. Ai kun fahimci me nake nufi? Yauwa, amma daga baya kuma harkoki na siyasa da sarakunan mu na nan suka gayyato irin waɗannan malamai da suka haɗu da su a haji, aka zo da su Inyas da sauransu, abubuwan kuma shikenan suka karɓo a ƙasar Hausa. Amma wannan duk bakon abu ne, ba shine asalin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma ya aiko sahabbai suka yada shi a duniya ba. In ana zancen wancan, to lalle dole a haɗa shi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a haɗa shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma in mun fahimta, insha Allah, shine asalin mu abin da muke so a sani a waɗannan faɗakarwa da muke, cewa ba zai yiwu ai asalin musulunci na ainihi da aka aiko manzon Allah da shi ba, sannan ya zama cewa ya tafi duka, ya tattara ya koma kan Shehu Tijjani, ya tattara ya koma kan Abul Hasan al-Ash'ari, ya koma kan Juwaini, Gazali. A'a, dole ne in ana son musulunci na gaske to ya koma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da ya koyar da su musuluncin da a sababinsa Allah ya gaya mana sun shiga aljanna. Tunda dai kowa aljanna ke so ya shiga. Wannan zance mun sha magana a kansa, saboda muhimmancinsa nake nanata shi. Allah samu dace. Da haka mu dan leƙa wasu daga cikin mawqifinsu dangane da hadisai. Kamar yadda sauran ulama'ul kalami suke kasa hadisai, suna kasa hadisai ba iya abin mutakallimuna ba, malaman hadisi ma sun karɓi wannan taqsimi, tawaturi da kuma ahad ko? Yawwa, hadisi mutawatiri duk kun san shi, shine hadisin da adadi mai yawa ya ruwaito wanda al'ada ba za ta karɓi cewa ƙarya suka yi wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ahad kuma su ne hadisan da ba su kai mutawatiri ba, da saɓanin malamai akan ta ɓangaren adadin tawaturi da adadin da ba na tawaturi ba. Wannan malaman hadisin da malaman usulul fiqh da ahlul kalam duk sun tattauna wannan. Amma zancen mu dai a nan shine su ahlul kalami, musamman kuma su al-asha'ira, suna da mawqifi na daban dangane da hadithul ahad. Bayan mawqifin matsayin da suke da shi dangane da asalin nusus na shari'a qur'anin wa sunnatan, to kuma suna da wani mawqifi na musamman dangane da ahadithul ahad. Za mu zo mu magana akan wannan. Wanda za mu fara zance a nan shine hadithai ko sun tabbata ta hanyar riwaya, a ce sahihai ne, sun zo a Bukhari da Muslim, to in suka saba wa usulin da suke tafiya a kai, to su ma nan sun bi Mu'tazilawa, ba su sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun karɓi maganganunsa ba, a'a, sun ce wajibi ne a yi ta'wili.
In ba ku manta ba, makon da ya gabata mu yi magana akan hanyoyi guda uku da suke bi, ko da me da me ne? Abin nan takhyili ko da mai ta'awili da tajhili. Yawwa, masu takhyili da masu ta'awili da kuma masu tajhili. Mun yi magana cewa magana masu tajhili suna ganin cewa abin duk da manzon Allah sallallahu alaihi faɗa, abin duk da aka aiko mala'ika Jibril shi, babu wanda ya fahimta, har manzon Allah bai gane komai ba, kawai ya kawo saƙo ne ya juya ya tafi. Da haka su ne za su san meye za a yi da waɗannan abubuwan. Wanda bai gane ba kuma dama abin da za su yi su fawwala wa Allah sanin, su ce wannan zancen babu wanda ya san shi sai Allah, tunda kowa bai sani ba. Da haka shine suka fito da tsarin tafwidi. To a wannan ka'idojin guda uku babu hadithin da ya wuce su yi masa haka in ya saba ma ka'idojinsu. In dai hadithi zai magana siffofin Allah kuma a ciki zai tabbatar da abin da suke faɗin cewa yuhimu at-tajsima aw tahayyuz, to dole za su yi masa ta'awili. Bi ghadd an-nazar an kauni al-hadith marwiyan min qibali al-Bukhari aw Muslim aw ayi ahad. Ba ruwansu da cewa waye rawaito, ko Bukhari ne ko Muslim ko koma wane ne. In dai hadithin nan ya saba ma waɗannan ka'idoji, to za su ko dai su yi masa tawili ko kuma su ce ma bai inganta ba ko su raunana shi. Kaga dai hadisi a Bukhari kawai sai a ce wannan da'ifi ne. To ne shine misalin da za mu fara tashi ma a kansa yau. Daga cikin abin da suke yi shine wasfuhum li ahaditha fi sahihaini talaqqatha al-ummatu bil qabuli. Hadithai da suke cikin Bukhari da Muslim wanda al'umma sun karɓa, sun yadda, sun amince ingantattun hadithai ne, sai su siffanta su bi annaha ahadithu da'ifa, sai su raunana maka hadithin. Saboda me? Saboda ya saba ma abin da za su iya karɓa. Misali ga maganar Razi. Razi yana cewa amma rijulu, siffar rijil, rijil kafa, dangana wa Allah kafa. Yace farawa sahibu sharhi sunna, mai littafin sharhu sunna ya ruwaito wannan, yana ishara zuwa ga Bagawi Al-Husayn ibn Mas'ud Al-Baghawi, wanda ya rasu a shekara ta 516. Shi yake ishara zuwa gare shi ne mai sharhu sunna. Kafin in shiga wannan, ko wannan alama ce ta cewa irinsu waɗannan bayan Allah ba su san masadir sosai na hadithi ba, saboda nisan su ga mai harkar ilimin hadithi. Wannan ba tuhuma ba ce gare su, amma iliminsu a cikin as-sina'atul hadithiyya gaskiya ba mai yawa ba ne. Irinsu Gazali, mun yi magana akan Gazali, yawwa, su Gazalin da duk sauransu, su Abul Ma'ali Al-Juwaini, duk wanda da ya shahara da harkar ilmul kalamin nan zaka ga ba malamin hadisi ba ne, kuma ilimin hadisi ba ƙone a gunsa. Ina tuna wata magana da Malam Ibn Taymiyyah ke cewa, ya ce Abul Ma'ali Al-Juwaini littafin hadisi ɗaya ya sani a duniya, shine Sunan Daruqutni, banda shi bai karanta komai ba. Kaga kenan bai san Bukhari ba, bai san Muslim ba. Wani Ibn Taymiyyah ya faɗa, Sunan Daruqutni shi kadai ya sani. To shi yasa zaka ga an suka yi rubuce-rubuce suke maganar hadisai, sai kai mamakin ya aka yi waɗannan malamai da girman su ba su san wannan hadisin ga matsayinsa a gun malamai ba. To haka yanzu kaga kamata ya a ce Arrazi Bukhari kusa yake da shi, wannan hadisin da za mu ji a Bukhari yake kuma yana cikin Muslim, amma tunda ba harkarsa bace sai ya ce qala sahibu sharhi sunnati. Sharhi sunna littafin waye? Na al-Baghawi. Yawwa, to sai shi farawa sahibu sharhi sunnati fi akhir kitabihi an Abi Hurairata. A ƙarshen littafinsa shi mai sharhi sunna ya rawaito daga Abu Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tahajjatil jannatu wan nar, aljanna da wuta sun yi jayayya. Wa qalatin naru, sai wuta ta ce uthirtu, an zaɓe ni, an fifita ni, bil mutakabbirin wal mutajabbirin, Da masu girman kai su ne nawa, ma'ana a ciki na za a sa su, su ne mutakabbirai da kuma masu jabberanci, masu jiji da kansu. Wa qalatil jannatu, aljanna kuma ta ce, famali la yadkhuluni illa du'afa'ul muslimina wa saqatatuhum. Ni kuma me na yi da babu wanda zai shige ni sai raunanan musulmi da makaskanta, in ji aljanna. Faƙala ta'ala lil jannati, sai Allah ya ce wa aljanna, innama anti rahmati, ke ai rahamata ce, arhamu biki man asha'u min ibadi, da ke nake jin kanwan da na ga dama daga cikin bayina. Wa qala lin nari, kuma sai ya ce wa wuta, innama anti azabi, ke kuma azaba ta ce, u'azzibu biki man asha'u min ibadi, da ke nake azabtar da wanda na ga dama daga cikin bayina. Wa li kulli wahidatin minkuma mil'uha, kuma kowace daga cikin ku sai sun cika, kowace za ta cika. Fala tamla hatta yada'u Allah ta'ala fi harijlahu, to ba za ta cika ba ita wuta har sai Allah ya sa kafarsa. A kun tuna wannan hadisin, mun sha magana a kansa, har wuta ta ce qatin qatin, har malamai suke tattauna me ake nufi da qatin qatin, ma'ana yadda nake ɗin nan za a karo, ko kuma wasu su ce abin da ake nufi ya isa ya isa, an cika an cika. To wannan hadisi ya zo hadisi ne ingantacce. To kaga daga jin wannan hadisi masu hankali su ajiye nassi, dama nesa suke da su yadda da irin wannan hadisi, ko ba haka ba ne? Ya za su to ai kaji irin hadisan naku na tashbihi, ya za a zo a yi zancen Allah da kafa da sauransu da sauransu, sai irin wannan hadisan ne mu ba ma son ji. To kai Razi da ka zo dama kana kawo wannan, sai ce qala sahibu sharhi sunnati, shi dai mai sharhi sunna ya ce hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi akhrajahu shaykhani, shi malam Bagawi ya faɗa. Wa amma alqadamu, amma ita kafa, farawa sahibu hadha alkitabi an Anas, wata wancan lafazin rijil, nan kuma lafazin alqadam. Yawwa, Anas an rawaito kai daga Anas, shi dai mai wancan littafi ya rawaito daga Anas, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu jahannama taqulu, wuta ba za ta gushe ba tana cewa hal min mazid, hal min mazid. Wannan kuma a cikin Qur'ani yake, suratu Qaf. Hatta yada'u rabbul izzati qadamahu fiha, har sai ubangijin izza, ma'ana rabbul izzati nan ana nufin sahibul izzati, ba ubangiji mahallicin izza ba, domin al'izzatu sifatun min sifatillah, ba a cewa rabbul izzati bi ma'ana rububiyya akan izza, ma'ana khaliqul izzati, domin siffar Allah ba makhluqa ba ce. Amma me ake nufi da rabbu a nan? Sahibu. Har sai wato Allah subhanahu wataala ma'abucin izza, hatta har sai ya sanya qadamahu qafarsa fiha, fataqulu sai ta ce qatin wa izzatika, qatin wa izzatika, wa yanzawi ba'daha ila ba'din, sashen ta karkata zuwa sashi har ta cika. To wannan kuma shi ma kun ga hadisi ne da yake magana akwai me a cikin sa, tabbatar da sifar can na farko rijil, wannan kuma tabbatar da alqadam, duk dai maganar kafa. To me ya faɗa bai kare ba dai sai ce qala sahibu sharhi sunnati hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi akhrajahu shaykhani. To su da ma magabata, tunda al'ummar musulmi sun karɓi hadisan nan cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, suna jin wannan dama ba ruwansu da zancen tawili, me a ciki? Zancen Allah ake, manzo ne da ya fi kowa sanin ubangiji shi yake ba da labari, kuma wannan abun yana cikin al'amuran gaibi, ba lamari ne da muka san yaya yake kasancewa ba, kuma sannan lamari ne da yake da alaƙa da zatin Allah. Zatin Allah ba ganinsa muka yi ba, babu wanda ya taɓa ganin zatin Allah ballantana ya san yadda yake a hakikatan. Duk abin da muka ji labari ne iya abin da ya gaya mana, yana da siffa kaza, yana da siffa kaza, yana da siffa kaza. To ka ɗauki abin da Allah ya faɗa ka gaskata, Ka ɗauki abin da manzon Allah ya faɗa, shi ma ka gaskata, ka tsaya iya. Wannan ita ce mazhabar sahabbai da tabi'ai da tabi'an tabi'ai irin su Imam Maliku, har zuwa duk malamin da yake shine malamin musulunci wanda yake bin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aqidarsa kenan. Cewa wannan zancen na farko, annabi bai kuskure ba, annabi bai ƙarya ba sallallahu alaihi wasallam, dan ya fi mu sanin Allah, ya fi mu sanin sifofin Allah. Amma yaya za mu yi da waɗannan irin maganganu? Sai mu ce tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to haka suke, amma yaya suke, to wannan ba ruwanmu da ya can yaya suke. Kar mu shigar da hankalinmu akan to yanzu a ce Allah yana da kafa, to yaya kafar take? In mutum ya wannan zance, shi ma sai ka tambaye shi wannan abubuwa ne daga cikin halitta da ake dangana kafa zuwa gare su, suna nan da yawa, amma kafar kowa irin ta kowa ce? Mu bashi, ubangijinmu ya ce, annabinsa ya ce yana da kafa, yaya take ba mu sani ba. Ya ce yana da hannu, yaya yake ba mu sani ba. Zancen kuma a ce in kun faɗi haka to kun da shi jismi, sai mu ce menene jismi? Mu dai Allah ya faɗi wannan yana da zati, kuma ya faɗi yana da siffofi. Yaya siffofin suke tare da shi? Qiyamu ha bi zatillahi, wannan shine abin da ba mu sani ba. Sai mu fawwala ilimin wannan kaifiyar kawai, sanin yaya abin yake, mu mai da shi zuwa ga Allah, mu ce Allah shi ya san yadda yake, amma tunda annabi ya faɗa, ni ba zan ja da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine alakarsa da darasin mu, cewa duk abin da ko ka fahimce shi ko baka fahimce shi ba, ko hankalinka zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba, to kar ka yi jajin waɗannan nassoshin na hadisai da ayoyin manzon Allah, ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani, kar ka yi hukunta su da hankalinka, domin ilimin gaibi babu wanda ya san shi sai Allah. Ilimin zatin Allah yana cikin gaibi, kuma babu wanda ya ga Allah, ballantana ai kiyasin wani a kansa. Tunda ku haka ne, to ya fi ƙarfin hankalinmu ya kutsa ciki ya ce zai bincike. Wannan ya fi zama lafiya ko bai fi zama lafiya ba? Na farko, ba a ƙaryata Allah ba, ba a ƙaryata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ba a yi tawili an ce an fi Allah sanin lafazin da ya kamata ya amfani da shi ba, ba a yi tawili an ce an fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanin lafazin da ya kamata ya amfani da shi ba. Wani zai zo ya ce maka a'a, wannan ai ba haka ake nufi ba. Me dan girmama hadisan shine zai ce a wannan ai dole ai tawili, ai kadam ɗin nan ba haka ake nufi, ana nufin ikon Allah da damarsa ne ya azabtar, shi yasa yayi kaza yayi kaza, ko kuma nufinsa yayi wani abu. Wanda ko ba sa ganin girman abin sai su ce kai wannan hadisan ba za mu karɓa ba. To shine abin da Razi yayi a nan, bari mu ji me ya faɗi. Bayan ya gama sai Razi ya ce fa thabata bi hadhihi alwujuh. Bayan yayi bayanai yayi bayanai, sai ya tabbata da wannan fuskoki. Bayani yayi, ya rubuta hadisin, ya bayanin ba zai yiwu a dangana wa Allah kaza da kaza da kaza ba. Sai ya tabbata kenan anna hadhihi al-akhbara da'ifatun jiddan. To malamin hadisi zai kalli hadisi daga Bukhari ya ce maka da'ifi har ya ƙara jiddan a ciki. To ne shine Fakhruddin Razi abin da ya faɗa kenan dangane da wannan hadisi. Maimakon ya ce, tun da ma shi ya riga ya faɗa ka'idarsa, duk hadisi ko aya, har aya bata tsira ba, yawwa, ko aya ce in ta saba ma abin da suka sa cewa Allah ba jismi ba ne, Allah ba shi da hayyizi, ma'ana bai occupying wani space ba, in dai ta saba to kawai shikenan wannan ba haka ba ne, domin su sun yi bincike cewa ubangijin su ba haka yake ba, mana ubangijin da suka amince shine ubangiji, to ba zai zama haka ba. An fahimci abin? Yawwa, Allah kyauta. Don haka su shugabannin asha'ira ba sa jinkiri wajen mai da hadisi. Kaga kenan ashe a zamanin yanzu a samu wani ko mai tasawufi ko mai irin wannan tunanin ya ga kimar hadisai in sun saba ma abin da yake kai, ai ba za ka yi mamakin sa ba, tunda manya-manyan da suka gina mazhabar ga abin da suke faɗi. An fahimci abin nan? Kuma duka kamar da na ambata ne ɗazu cewa rashin alaƙar su da hadisan ita ce za ta ba da wannan ƙofar. Wanda ya san girman Sahihul Bukhari da yadda aka haɗa shi da yadda kuma aka tara hadisan, wane ne al Bukhari, wani irin ƙa'idoji ya bi kafin ya tara, la'alla wannan ɓangaren yana buƙatar A yi masa ko da wata lakca ɗaya ne, na san ba mu yi ba ko? La'alla yana buƙatar a ɗanyi ko da lakca ɗaya ce akan yadda aka tara hadisan nan, tarihin tattara hadisai. Wasu mutanen tsammani suke yi fadar sarakuna aka zauna. Wannan kuma shine dama tasawurin da mustashriquna, wato orientalist da waɗanda ba musulmi ba, suka cusawa 'yan bidi'a da yawa akan wannan lamari, cewa irin su Zuhuri su ne kullum a fadar Banu Umayya, to a nan ne dama ake, ita ce masana'antar hadisai. Sai a ƙirƙiro hadisai, sai kawai a ce me za ka kawo mana nawa hadisi? Kawai malaman fada ne dama, su kuma malaman fada dama aikinsu kawai sai su karkata duk inda suka ga shugaba yayi, kawai sai su ƙirƙiro masa hadisi, sai su ce haddathana kaza da kaza. Duk wato orientalist haka suka suranta, haka aka tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana buƙatar a yayi wannan shubhar ko ba buƙata? Akwai buƙata. La'alla za mu zo kanta bayan Ramadan in muka zo, musamman lokacin za mu tattauna akan su mustashriqun, idan akwai buƙatar mustashriqun su ma mai zancen su da ɗaliban mustashriqun ɗin, sannan kuma mu shigo sauran ƙungiyoyi da individuals da suka karkace suka ɗauki adawa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zancen duk ba haka yake ba. Babu wani zancen a ƙera hadisai a fadar sarakuna, duk ƙarya ce, tuhuma ce ake so a ruguje hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka faɗi wannan lura da waɗannan sahabbai dama su za ka yi, shi yasa ai tarkizin ma'ana me dalilin da yasa makiya hadisan suka fi mai da hankali akan waɗannan mutane. A cikin tabi'ai a taɓa maka Zuhuri, ko ce al-Imam Zuhuri. A cikin sahabbai nan da nan a taɓo su Abu Huraira, a taɓa maka Ibn Umar, a taɓa maka Anas. Shikenan in ka zo ka bi littafan hadisan nan sai ka ga mafi yawan su suwa suka ruwaito? Waɗannan mutanen ne. Haka abin da kake ji a babin aƙida hankalinka wai ba zai karɓa ba saboda Anas ne ya ruwaito, kai kuma ka rena Anas. To sai ka je babin alwala sai ka ga nan ma akwai hadisin Anas, sai ka je babin sallah sai ga akwai hadisin Anas, sai ka je babin komai na musulunci sai ka ga akwai hadisin Anas, sai ka ji gaba ɗaya hadisan musulunci sun fita daga kanka. To me za ka yi? Shikenan sai ka bar addinin musulunci, sai ka ce ka daina aiki da su. Dan wanda ya ce ya bar sunna, to ina za shi? Bid'a zai koma. Bid'a kuma shi'a ce suke da masadir ɗinsu, su kuma dama ba su yarda da masadir na ahlus sunna ba. Sources ɗin addini a gunsu daga waɗannan a'imma da aka yi ƙarya aka laƙana maganganu aka ce sun ce. An fahimci wannan? Yawwa. To kaga kenan ashe in mutum ya bar suna a zashi shi'a zashi. To in ko koma shi'a, to zai daina sallah irin ta musulmi, zai daina azumi irin na musulmi, zai daina zakka da hajji da jihadi da komai, ba zai zancen su ba. Saboda wannan dai abin da muke gani a Qur'ani babu abin da ke fassara shi in ba hadisan nan na su Bukhari, na su Anas, Ibn Umar da sauransu. Annan zaka samu abin da zai tafi daidai da su. To shine musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kana barin sa zaka ga cewa ka bar addinin musulunci, ba za ka iya sallah irin yadda musulmi suke ba. Saboda duk sallar da za ka yi, duk abin da za ka yi da karatu, da karatun Fatiha, da karatun sura da me, duk waɗannan sahabban ne suka ruwaito. Kana kafirta su ko ka mai da su makwaɗaita ko mutanen banza masu laifuffuka kaza da kaza da kaza, to shikenan sai ka ga ka wayi gari ka cire musulunci daga kanka. Shi yasa malaman da suke magana akan matsalolin zamanin yanzu ɗin nan na ilhadi, masu magana akan atheism, masu inkarin akwai Allah, suna da wata tattaunawa akan alaƙar inkarin sunna da wannan atheism ɗin. Tana da alaƙa. Mafi yawan mutanen da suka bar addini suka ce ba ma Allah, duk ƙarya ne, ƙaryata hadisai suka fara yi. Da suka ga Ƙur'ani ba zai taɓu ba, suna zuwa ƙaryata hadisai sai su ga a to kuma me ya rage musu ne a musulunci? In dai hadisan nan ƙarya ne, to ba wani abu da za su yi kuma a musulunci, kawai gwara su bashi. Shikenan sai a ƙaryata hatta Ƙur'anin, aka kasa komowa hadisan su samu rahamar Ƙur'ani, sai aka ƙaryata hatta Ƙur'anin. Domin me? Shi ma Ƙur'anin su waye suka kawo mana? Sahabban ne dai. Ƙur'anin ma ta hanyar sahabbai muka same su. Da haka kar kai tsammanin in mutum ya ƙaryata hadisai Sahabbai kawai ya taɓa ko hadisai kawai ya taɓa, a'a, har da Qur'ani. Qur'ani ma ba zai samu kimarsa ba inda sahabbai ba su da daraja. Shi yasa har wani malamin shi'a yake cewa ai su ba su damu ba in ma an ce Qur'ani sahabbai ne suka ruwaito, in ma sun ce sahabban kafirai ne to ba komai, dan kafirai sun kawo Qur'ani ba komai, saboda ai Allah ya alƙawarin ba za a canza shi. Ku ji wata shubha. Allah ya kyauta. To mu je wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyinsu. Duk hadisin da bai musu ba za su ce me? Za su raunana shi. To abin da nake so dama in faɗa a nan shine wannan point ɗin cewa mutumin da bai san yadda aka haɗa hadisai ba, ba kuma harkarsa ba ce, ba fagensa ba ne, irin su Razi da harkar su ahlul kalami, yawa harkar ilmul kalam, na'am, suna da rubuce-rubuce a fiqhu, suna da littafin tafsiri sauransu. Kwanaki ma har na gaya mana tafsirinsa ko Mafatihul Gaibi zan ce, ko ina jin na kuskuren faɗin sunansa ma a ranar. Sunansa Mafatihul Gaibi, ba Futuhul Gaibi, Mafatihul Gaibi. Ana ce masa at-tafsirul kabir ko kuma tafsirul Razi, yawwa, ko a ce Mafatihul Gaibi. To yayi wannan, yayi kuma wasu littafai a aqida, yayi littafai ma a ɓangaren firaq, ya kawo aqaidul mushrikin, duk ya kawo littafin su da ya rubuta akan shirka, kai ka ɗauka ko yadda shirka yake, duk na mana wannan zancen. Yawwa, Allah dai kyauta. Amma duka babban sababin waɗannan abubuwa nisan su da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa hatta masdarin ma a koma zuwa ga Bukhari sai a ce qala sahibu sharhi sunnati, kamar da dai muka ambata. Abu na gaba, mawqifin su dangane da ahadithul ahad. Ahadithul ahad, mutakallimuna umuman tun daga Mu'tazila, yawa, ba iya su Asha'ira ba, da Mu'tazila, Jahamiyya, su Asha'iran Maturidiyya da sauransu, sun ɗauki wata ƙa'ida sai suka ce duk hadithi in dai ba mutawatiri ba ne to a babin aƙida ba za a yi amfani da shi ba. Me dalilin ku ya bayan Allah? Sai suka ce hadithi mutawatiri yufidu ilma ad-daruri. Shi hadithi mutawatiri yana fa'idantar da yaƙini, shine al-ilmu ad-daruri. Al-ilmu ad-daruri huwa al-ilmu alladhi la yumkinu daf'uhu, ilimin da ba za ka iya kore shi ba, ilimin da kowa ya san haka yake, ma'ana saboda ƙarfin yaƙinin da ke cikinsa. To suka ce ilimi abin nan hadithi mutawatiri shine ke nuna yaƙini, an gane? Suka ce amma hadithin ahad la yufidu al-ilm, innama yufidu dhann. To alladhi yufidu dhanna la yustadallu bihi wa la yuhtajju bihi fi babil aqaidi. Duk abin da ku baya fa'idantar da samar da yaƙini to ba za a kafa hujja da shi ba a babin aƙida. Kun fahimci wannan? Kafin mu yi bayani, me kuka fahimta yanzu? In an bar ku ku tattauna akan wannan, za ka ce in ka ga damar tattauna wannan mas'ala ce ma za ka tsaya ka tattauna a kanta, amma in ba haka ba ai mun gama da wannan ma mas'alar. Domin wanda ya ce maka ƙur'ani idan ya saba ma ƙa'idojin hankalinsu za su ajiye shi, to me fa'idar kuma ma ya zo ya raba hadisi zuwa mutawatiri da ahad, ya ce zai karɓi wancan ba zai karɓi wannan ɗin ba? Wannan ɗin ma saboda kawai in bai saba ma ƙa'idojinsu ba ne, in ya saba to za su yi watsi da shi. Kun fahimci wannan? Amma dai ana faɗinsa a babin kutubul aqaid da yawa sun yi raddin wannan matsala, har an yi rubuce-rubuce da yawa a kai. Rubuce-rubuce da yawa sosai akan wannan babi, cewa mai da martani akan su Asha'ira ala wajhil khusus da sauran mutakallimun akan cewa ba sa karɓar ahadithul ahadi fi babil aqaidi. In kana son ka samu magana mai kyau ka koma as-sawaqil mursala na Malam Ibn Qayyim, yayi magana mai ƙarfi sosai akan wannan babin, akan maganar cewa ba a karɓar ahadithul ahadi fil aqida. Ɗaliban ilimi ku koma wannan, ina ga zai wadatar da ku a karanta wannan babin sosai a fa'idanta. As-sawa'iqul mursala Alal jahamiyyati wal mu'attila. Littafi ne a ginshiki a babin abin da ya shafi raddi akan waɗannan aƙidu na ilmul kalami, musamman da falsafa. Inda kana so ka fahimci mawqifin, na gaya mana littafin Dar'u Ta'arudul Aql wan Naql wancan karan ko? To tare da shi in ka haɗa su, a ce ka iya karance su ka fahimta, to gaskiya waɗannan shubuhohin duk da suka shafi ilmul kalam da falsafa ka gama da su, baka buƙatar wani abu insha Allah ta'ala. Wasu malaman sun yi bayan su, amma na gaya maka waɗannan ne saboda muhimmancin su. Duk wanda ya rubutu ma a bayan waɗannan malaman, to yakan koma ya kwafo zancen su ya ƙarin bayani. In ka koma waɗannan ko insha Allah ina jin zai wadatar da kai. Littafin Ibn Taymiyyah umuman, ba wai iya waɗannan ba, kana tare da su yau da kullum zaka saba da wannan zancen. A siffanta a hadithul ahad wadda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa tufidu dhann, wannan yana daga cikin manhajinsu. Wasfuhum li akhbaril ahad thabita an annabi sallallahu alaihi wasallam bi annaha tufidu dhanna min haythu thubut wad dalala, ta ɓangaren tabbata da dalala. Akwai wannan abin da ake nufi idan kana maganar kafa hujja. Malamai suna cewa aya ko hadithi wajen kafa hujja da su ana kallon abubuwa biyu: ɓangaren thubut da ɓangaren dalala. Aya ba a cika zancenta ta ɓangaren thubut ba, saboda ƙur'ani ne gaba ɗaya ba rikici a kansa wajen thubuti. A hadithai ne ana samun wani da'ifi ko wani kuma sahihi. To idan ka zo ka samu hadithi, farkon abin da za a yi a tabbatar da thubuti, yauwa, a tabbatar da thubuti. To su a gurin mutakallimun da suka raba wannan mutawatir da ahad din, abin da suke so su kai zuwa gare shi dama shine dan su samu wannan damar ta ifadatul yaqin ko adamu ifadatul yaqin. Domin wanda yake yufidul yaqin su ce shikenan za a karɓa kamar Alqur'ani. To wannan malaman sunna sun karɓi wannan ta ɓangaren, amma ba maganar yaqiniya din ba, ba maganar yaqin ba. Yaqini za a same shi hatta a hadithul ahad, yawwa, ko a hadithul ahad. Shi yasa abin da yake aqidar Ahlus sunna shine hadisi in dai malaman hadisin sun tabbatar da ya inganta, to sawa'un mutawatiri ne ko daga cikin ahadithul ahad, to za a yi hujja da shi fil ahkami wa fil aqaidi. Wannan shine mawqifin Ahlus sunnati wal jama'a, waɗanda suke bin hanya irin ta magabata. Amma daga lokacin da aka kirkiro wannan tsarin na araba a yi magana akan ma yufidu dhanna wa ma yufidu yaqin, shine aka samu waɗannan rikice-rikice. Sannan ɓangaren dalala, ana cewa dalala, ana cewa dulala, ana cewa dilala. Yau ta ɓangaren dalala ɗin shine a ce abun da ake magana a kai shin nassi ne ƙuru-ƙuru, abin da yake fa'idantarwa, maganar da za a fahimta daga ayar ko maganar da za a fahimta daga hadisin, qat'iyyar dalala ne ko kuwa zanniyar dalala? To ne shine wannan. Ko aya ce ta ɓangaren subuti ba rikici da mun faɗa ko, amma ta ɓangaren dalala fa, yawwa, ana kallon wannan abu. Shi wannan karanta usulul fiqh duk wannan zaka fahimce shi, malamai sun yi zancen sa. Wa bittali yasqutu al-ihtijaj biha. Don haka su a wurin su ahadithul ahad ba a kafa hujja da su a babun aqida, ba iya sifat ba. Shi yasa suka ƙaryata hadithan tambayar kabari, hadithan zuwan Mahdi, hadithan dawowar Annabi Isa. Shi yasa malamai suka tabbatar da tawaturin waɗannan hadithan, kamar da za mu zo mun magana akan Qur'aniyun, za mu zo mun magana akan waɗannan, maganar dawowar Annabi Isa, maganar Mahdi, maganar Dujal, duk akan waɗannan waɗancan mutane suka ƙaryata waɗannan abubuwa ɗin. Suka ce a waɗannan hadithai a hadithul ahad ne, da haka babu mahallinsu a wannan wuri. Wurin su kuma Mu'tazilawa sun ƙaryata maganar azabar kabari dama saboda ba su yadda da mu'ujiza ba, ba su yadda da karama ba. Duk abin da yake na irin harkokin gaibi ne, to ba a tabbatar da su da hadisai, dama ba sa karɓa. Sun ce su ba su yadda da wannan abu saboda ya saba ma hankali. Sun buɗe kabari bayan an binne wani, sun duba sun gan shi ba abin da ya same shi, suka sake rufewa. Don haka ba su Don haka su ba su yadda ana wata tambaya a kabari ba, ba su yadda ana azaba ba. Kaga wannan duka menene? Sun mai da abubuwan gaibiyat ɗin nan sun sa su akan sikeli irin na natural sciences, a gani sannan a yadda. Haka dole ne fa a babun aqidan nan sai ka raba waɗannan abubuwan biyu. Yawwa, harkar abin da yake dama hankali ne ke bincike ya gano, da kuma abin da ko ka yi binciken ba za ka iya ganowa ba, shine abin da ya shafi wato gaibi. Abin da ya shafi gaibi da ilimin Allah, zatin Allah, sunan Allah, mai za a ran kiyama, ya mala'iku suke, duk wannan abu ne ba mu da mafita a ciki illa mu yadda da labarin mahalicci da ya halicci waɗannan abubuwa ko manzansa da aka amince aka bashi waɗannan saƙo ya kawo mana. Zaka in an faɗa kawai gaskiya ne, sawa'un kunnanka ya yarda ya ji wani abu ko bai ji ba. Allah kyauta mana. To nan dai shine Abul Ma'ali Al-Juwaini, nan kuma shi za mu taɓo a nan, yana cewa: wa amma al-ahadithu allati yatamassakuna biha fa ahadun la tufdi ila al-ilm. Amma hadithan da suke kafa hujja da su, yana magana akan irin waɗannan hadithai da suke tabbatar da sifofi ga Allah da makamantansu, ya ce ahad ne. Ai kun gane dai yanzu ahad da mutawatir. Yawwa, walau adrabna an jami'iha lakana sa'igan, da za mu watsi da su gaba ɗaya kawai, to ya halatta. Abul Ma'ali Al-Juwaini shi ya faɗi wannan. Na ji dukun su a gurinsu ba damuwa ba ce, saboda su wannan ka'idojin na hankali da suke cewa shi ne hankali da suka sa, duk abin da ya saba shi za su iya tura shi da wannan zancen. Walau adrabna, gani, walau adrabna an jami'iha lakana sa'igan, ya halatta kawai, wani abu ne mai sauƙi mai watsi da su, saboda me? La tufidul ilma. Shine nace ai wannan munakashar ba ta da fa'ida in mun tuno abin da muka wuce a baya. To wanda ya ce waja'a rabbuka, shi ma dole ba za a kafa hujja da shi ba, kamar da muka karanta maganar Amidi ko? Yawwa, suka ce gashi dai waja'a rabbuka menene? Hadisi ne ko aya? Aya ce. Ashe kaga ba saboda wai tufidul ilma ko tufidul yaqin ba ne magana ce abin nan, ko tufidul dhanna ba, a'a, magana ce ta saba ma ka'idojin da suka sanya, shi yasa suka yi watsi da. To wannan din ma haka ne, duk da wanda zai ba su kariya zai ce a tunda dai sun faɗi wannan, to iya a haɗin suke nufi. Allah kyauta. To sai ce wa qala Razi, ga Razi kuma shi ma yana faɗi: wa amma dalailu sam'iyyatu, amma duk wasu hujjoji as-sam'iyya, in ce as-sam'iyya kun sani ko me as-sam'iyya? Wahayi, yawa, ayoyi da hadisai shine sam'iyya ko an-naqliyya. Ana cewa naql, ana cewa an-naql, ana cewa as-sam'. In aka nasabta dalilan sai a ce al-adillatu an-naqliyatu ko a ce al-adillatu as-sam'iyyatu, ana nufin al-kitabu was sunna. Yawa, to ya ce amma dalailu as-sam'iyyatu, in ji Razi, fa imma an takuna tawaturan aw ahadan, ko dai su zama mutawatirai ne ko ahad. Amma al-ahadu fala yufidu al-ilma, fala yufidu al-ilma. To in dai ahad ne, to ba zancen ilimi. In an ce ilmu nan ana nufin yaqin, al-ilmu ad-daruri alladhi la yumkinu daf'uhu. To wannan dai shine abin da suke ɗauka. Malam Ibnu Qayyim, mu dan karanta wata magana da ya faɗa don fa'ida. Waɗancan maganganu na Al-Juwaini a cikin littafin Al-Irshad ila Qawati'il Adilla, a nan zaka samu. Shi kuma na Razi yana cikin Al-Ishara fi Ilmil Kalam, wani abin da makaranto yanzu. Malam Ibn Qayyim da ya kawo wannan maganganu bai ƙyale su ba, yace: inna hadhihi al-akhbar law lam tufid al-yaqin, waɗannan hadithai da ba sa fa'idantar da yaƙini, fa inna dhanna al-ghaliba hasilun minha. To zannin ai ba iri ɗaya ba ne, akwai azzannul ghalib ko? Yawwa, zanni mai rinjaye, wato abin da ko da ba yaƙini ba ne, to akwai zato mai rinjaye. Kun san akwai yaƙini, akwai zato, shine akwai zannu rajih ko ghalib ko.
Ko akwai kuma zannin marjuhi, sannan kuma akwai shakki. Shakki shine abin nan musawatul tarafaini, in ya zama abu yayi daidai wa daidai ka kasa tarjihi, shine kokonto. In ko zaka iya rinjayar da wani ɓangare akan wani, to wannan gun da ka rinjayar kusa yake da yaƙini. An fahimta? Yawwa, to shine Ibn Qayyim ya ce ko da ba yaƙini ba ne, me suke nufi ma da yaƙinin tukuna? Na yi tsallake, ya kamata a ce mun tattauna akan wannan. Abin da suke nufi, in an ce hadisi mutawatiri ne, za ka iya rantsuwa cewa annabi ya faɗa saboda yaƙinin ka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma in ahad ne ba mutawatiri ba ne, to la'alla ya faɗa, la'alla bai faɗa ba. To kaga wannan ai matsala ce, ko ba haka ba ne? Matsala ce a ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sa su akan wannan sikelin. Yawwa, amma mu baiwa malaman hadisi fagen su su tattauna mana, sun bi waɗannan hadisai sanadan wa matnan, suna da ilimin ilalul ahadith, sun san hadisin da yake ya tsallake da wanda bai tsallake ba. Ba harka ce ta kowa da kowa ba. Duk mutumin da bai san wannan harkar ba, to ba shi da dama ya sa baki a ciki. Don haka tun da suka tabbatar mana wannan hadisi ya inganta, to ya inganta. Lalle za ka samu, ko da baka samu yaƙini ba, kana da mai zanni rajihi galibi akan manzon Allah suna ya faɗi wannan magana. To kuma tun da haka ne za a yi aiki da su, ko a babin aƙida ne ko a babin fiƙihu, tsarki da sauransu da sauransu. Wannan ita ce aƙida mai kyau. To shine Ibn Qayyim yake faɗin wannan cewa fa inna dhanna al-ghaliba hasilun minha wa la yamtani'u ithbatu al-asma'i was sifati biha. Babu abin da zai hana a tabbatar da sunayen Allah da sifofin Allah, a kama la yamtani'u ithbatu al-ahkam at-talabiyya biha, kamar yadda babu abin da zai hana mu tabbatar da al-ahkam at-talabiyya. Al-ahkam at-talabiyya shine al-ahkam ash-shar'iyya allati ta'muruna wa tanhana, shine at-talab. At-talab nan ana nufin al-amru wan nahy, domin al-amru talab ne, an-nahyu ma talab ne. An gane? Yawa, to shine at-talabiyya. Yadda muke ɗaukar hadithai mai aiki da su a babin tsarki, yanzu idan ka ɗauki waɗannan malaman, ai duk malaman Shafi'iyya ne wannan da na kawo maka, da Razi da shi Fakhruddin Razi da Juwaini da kuma irin su Gazali, dukkaninsu suna da mu'allafat a babin fiqh. Duk malaman mazhabar Shafi'iyya ne, a cikin fiqhun Shafi'iyya sun yi aiki. To kuma a cikin wannan abin da suke ambatawa a babin halal da haram suna magana, suna ɗauko hadithan nan da ahad, bal da wanda malamai suka tabbatar da ifi ne ma za su ɗauko shi su kafa hujja da shi, su ce abu kaza ya halatta a babin siyasa, abu kaza ya halatta a babin alwala, abu kaza ya halatta a babin sallah da sauransu. Amma dan mai a babin aƙida sai a ce sai an samu yaƙini, saboda su sun ce harkar aƙida ba ta tabbata sai da yaƙini. Domin abin da suke so dama shine su rinjayar da cewa yaƙini shine wannan hankalin nasu. Ƙur'ani da hadisi dama adilla ne lafziyya, wal adillatu lafziyya dama sun yi hukunci akan cewa la tufidu yaqin. Kun fahimci wannan abin ai? Yau da haka kar mutum ya rudu da wannan maganar taqsimin ya hana shi amfani da hadisai a ko da al-ahad ne a babun aqida ko al-ahkam. Dukkaninsu zaka samu ma cewa sun fi amfani da hadisai da'ifai. Ɗazun da muke magana akan Ihya Ulumuddin ko na Gazali, Ihya Ulumuddin na Gazali a cike yake fal da hadisai rubabbu da na ƙarya, mawdu'ai da kuma da'ifai. Dalilin da yasa al-Iraqi ya zauna ya masa aiki kenan, al-Mughni an haml al-asfari fil asfari, ya sa masa suna haka. Ya zo ya aiki akan hadisan ya fidda menene da'ifi, menene sahihi a ciki. Kun ga saboda me? Da a ce waɗannan malaman harkar su sai ilimin hadisi, da ba za su kafa hujja da hadisi da'ifi a littafin da suka amince suna so a karɓa ba. To don ne kuma a babin abin da ya shafi aƙida sai su zo su ce za su raba da hadisin ahadi da kuma abin da ba ahad ba, su ce za a ɗau wannan ba za a ɗau wannan ba, bayan ko a can sun kafa hujja da kowanne. An fahimci abu? Amma kuma babu dalili shi kansa akan cewa sai an samu yaƙini akan hadisi sannan a kafa hujja da shi a babin aqaid. Ya kamata in babu wannan, to har a ahkam din ma ka ce manzon Allah sallallahu ya halatta abu kaza, in bai tabbata ba ai kai laifi. Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kowa ya san wannan.
Haka harkar hadithi harka ce ta malaman hadithi, ba harka ce ta malaman ilmul kalami ba, ba harka ce ta duk wanda bai san as-sina al-hadithiyya da yadda aka tara hadithan nan da riwaya da ilmin riwaya da ilmin diraya da ilmin ilal. In mutum bai san wannan ba, to bakinsa alaikum, in ji Bahaushe. Ba shi ba sukan hadithai, ba ilminsa ba ne, ba harkarsa ba ce. In ko zai magana, to ya shiga ya tabbatar ya san ilimin, sai kuma sai a yi magana da shi, malaman ilimin sai su yi magana da shi. Allah samu dace. Lokaci ya ƙure, dole haka za mu tsaya. Maganganun ba su ƙare ba, amma dai mun tsaya akan wannan dangane da asha'ira. In Allah ya kai mu bayan watan Ramadan, sai mu fara mawqifin mustashriqin min as-sunnatin nabawiyya da kuma ɗalibansu waɗanda suka yi wa tarbiyya a jami'o'in ƙasashen waje, wadda har suka yi tasiri akan inkarin sunna. Insha Allah za mu zo kansu mu tattauna, sai kuma mu shiga sauran ƙungiyoyi na zamani masu ja da hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har zuwa kan kuma 'yan qur'aniyun da sauransu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu tawfiki, Allah kai mu watan Ramadan lafiya, kuma ya ba mu ikon aikin alheri a cikinsa. Allah ba mu tawfiki akan al'amalus saliha da kuma dukkan abin da zai sa mu dace da samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Akwai karatu ranar Alhamis?
Eh, akwai karatu ran Alhamis insha Allah. Za mu yi darasin mu na ƙarshe kafin Ramadan na Umdatul Ahkam. Duk da dai muna Kitabul Hajj, mun sha wani lokaci mukan tsaya mu ce mu yi magana akan wasu abubuwa na Ramadan ko, amma dai ba lallai ba ne, tunda akwai hudubobi, akwai abin da kuma akwai darussan da aka yi na baya. Na san yanzu za a iya samo su, duk za a iya sawa insha Allah za a yi. Allah ya samu dace. Malam yake cewa? Eh. Yadda mene? A ka matso kusa.
Kamar yadda bayani ya gabata, inda ba na manta ba.
Eh.
Kamar bayani yadda abin da sa 'yan Shi'a suka shiga cikin addini.
Eh.
Saboda an kamar an suka yi nuna cewa sun zo amma sun gurɓata addini.
Eh, sun shigo sun gurɓata, na.
Saboda sun gurɓata.
Eh.
Su ga dalilin su, mun ji abin da sa suka shigo.
Su ne?
Mun ji ga dalilan su.
Eh.
To su waɗannan su ma suna da dalilin da ya sa su ko Eh, ko ba a fahimta suka kawai haka.
Su waɗannan asha'ira? Eh, suna da dalilai, amma fa ba daga Ƙur'ani ko hadisi ba. Dalilansu hankali ne. Lokacin da, ai na faɗi wannan duk a cikin lakcocin nan, lokacin da aka fassara littafan filosofi zuwa Larabci, da suka ga ilimin filosofi a babin abubuwan da suka shafi al'umma na rayuwar yau da kullum, mathematics, engineering, medicine, duk ya burge su. To kuma sai suka samu philosophers ɗin nan sun yi magana kuma a babin metaphysical sciences. Metaphysical science shine gaibi, kawai ka ɗauka ma'ana gaibi, abin da baka iya gani. To waɗannan principles ɗin da aka koyar a cikin littafan philosophy da aka fassara, sai suka ɗauka, a'a, wannan abun fa can daidai suka yi, to nan kuma gashi abin da muka gani ya saba wa abin da ke cikin Ƙur'ani da muke karantawa. To bari mu ƙoƙari mana mu karanta wannan abin mu fahimce shi, ko za mu jawo Ƙur'anin nan ya daidai da wannan zancen, maimakon a jawo wancan ya daidai Ƙur'ani. To ne shine sababin ɓatar su. Yawwa, su ba ƙiyayya ce ga addini ba kamar Shi'a, amma karkacewa ce ta ɓangaren kuskurewa, ba su ɗauki abin daga gun malamai ba. Ana faɗi labarin yadda lokacin ma da aka samu waɗannan littattafai, ba an samu an zo an kawo Sayyidina Umar labari ba cewa ga littattafai can an samu a wurin waɗannan Rumawa bayan an ci su yaƙi da an ci su da yaƙi, an ci nasara a kansu. Za a ɗauko a kawo Sayyidina Umar, sai a'a, ku watsa su a ruwa, muna da shiriya a littafin Allah, ba ma neman abin da suke ciki. Daga baya Daga baya, bayan zamanin sahabbai, bayan zamanin tabi'ai, a cikin wannan lokutan wasu daga cikin khalifofi suka abin ilimin ne ya burge su, suka ce su aje a kawo musu. Da aka kawo shi, aka sami Kiristoci da suka san Larabci suka fassara daga ilimin Greek zuwa Larabci. Shi kenan aka samu connection tsakanin musulmi da waɗannan ilmomi. Daga nan fa aka samu wannan harkar falsafa, aka shigo wannan ilmin kalami. Shine kawai sababi, amma ba asalinsu su ba adawa ce da addini ba, kuskure ne da ba su ɗauki ra'ayoyin sahabbai da tabi'ai da manyan malamai irin su Imam Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. Allah samu.